Sabida tsaba tsadar da maza suke a garin, matan garin Dongguan da ke China sai sun fita sun yi competition, sun yi gasa, sun yi dambe kafin nan su samu saurayi, ba ma miji ba. Idan ba ku sani ba, haramun ne a ƙasar China namiji ya auri mace sama da ɗaya, amma a garin Dongguan saboda tsabar ƙarancin maza, namiji zai iya yin 'yan mata sama da guda huɗu har zuwa 10. Yanzu a wannan hoton namijin shi ɗaya, duka wannan 'yan matan 'yan matan shi ne. Wannan mutumin da aka yi interview da shi ya ce shi ya ajiye aikin shi, baya aikin komai saboda ya samu time ɗin da zai bawa 'yan matan shi. Ya ce Asabar da Lahadi duka ba shi da wani lokaci, duka 'yan mata sun yi booking ɗin shi. Waccan ta kai shi restaurant cin abinci, waccan ta kai shi ya je ya ci burger, waccan ta yi masa menene. Kai, rahotanni da yawa ma sun ce mazan garin ba sa aiki. Kai, in taƙaice muku dai, saboda tsabar hada-hadan da ake da harkokin da ake a garin Dongguan, aka sa sun garin da suna Sex City a ƙasar China. A garin Dongguan saurayi yana tafiya, zaka ji 'yan mata ce masa, "Su kyakkyawan saurayi, wait, zo mi soyayya." Sai ya ce mata, "Ki da zaki shigo a ta goma, zan yi soyayya da ke a ta goma." Sai ce, "To iya zan yi." Abin tambayar a nan shine, da wa za mu tafi garin Dongguan? Dan ni na haɗa kayana zan tafi Dongguan, zan koma in tare a can. Well, in reality dai a ƙasar China ma maza sun fi mata yawa, amma dai an ce a garin Dongguan ɗin abin da ya sa matan suka fi yawa saboda kamar masu kamfanonuwan garin sun fi son su ɗauki mata aiki, saboda sun ce mata sun fi jajircewa akan aiki. Shine abin da ya kawo wannan labarin ke ta yawo. Allah ya sa mu dace.